Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa, kashi na 7. Da kyar Sufiyan ya samu Nafisa ta sha rubutun nan, sannan ya lallaɓa ta ce ta kwanta ta warware, zai mata dukkanin aikin gidan. Ta gyaɗa kai tana murmushi, shi kuma ya fice ran shi wasai. Kai tsaye ɗakin Samha ya shiga, ya iske ta kwance rubda ciki. Idan nan ya yi jawur, alamun kuka ta sha ta ƙoshi. Nan da nan ya ƙarasa cikin gadon. Ya tayar da ita zaune jikin shaharawa yake, yana tambayar ta menene? Me ya same ki? Kukan me kike mamana? Sai da ta ƙara fashewa da kuka, dama zuciyarta iya wuya take. Nan da nan ya ƙara birkicewa. Idan har da abin da yake saka shi cikin tashin hankali a duniyar nan, to bai wuce damuwar Samha ba. Allah ya sani wani irin so yake mata ba ɗan kaɗan ba, bai da wani rauni sama da ita. Hatta umman shi yanzu ba ta ita yake ba. Kukan da take sa ya ji kamar ana tsira mashi allura a cikin jikin shi. Zufa take to mashi ta ko'ina, yayin da jikin shi ya soma rawa. Shi kanshi ji yake kamar ya fashe da kuka, amma babu dama. Dan Allah ki shiru, ki daina wannan kukan Samha. Kin san da yadda kike tayar min da hankali ko? Ba na son kukanki. Ki faɗa min, me aka miki? Nafisa ce? Zan iya rabuwa da kowa a kanki. Ya furta yana bubuga bayanta a hankali. Da kyar ya samu ta shiru, ta buɗe baki a shagwaba ta ce,
Dad, wallahi ina son shi. Shi ne mafarkina, shi ne farin cikina, shi ne komai nawa. Don Allah ka taimake ni ka aura min shi. Idan na rasa shi mutuwa zan yi.
A ruɗe Sufiyan ya ce, waye shi? Ba za ki mutu ba. Idan har biki mutu tsawon shekarun baya ba, babu abin da zai kashe ki Sama. Ki faɗa min a ina yake? Ki faɗa min. Na miki alƙawarin ko ɗan gidan waye zan aura miki shi Sama. Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ki daina wannan kukan, kar wani abu ya same ki. Tana da yaƙinin abin da ya faɗa zai cika. Don haka ta ja majina,
Ta ce ban sani ba, amma mom ta san shi. Tare muka fara school a Germany. Ba mu gama ba ya dawo nan, sunan shi Abubakar.
Ya sauke ajiyar zuciya yana faɗa, mai sauƙi ne ma kenan. To ki daina kukan nan please. Dad ɗinki yana da kuɗi. Zai sake yin wasu. Ba na jin akwai abin da zaki nema ki rasa mamana. Na miki alƙawari.
Ka tabbata?
Ta ƙura mashi ido. Ya gyaɗa mata kai. Mutuwa ce kaɗai za ta hana ni cika miki shi mamana. Shi kanshi ya san Allah ne yake hukunta shi da son Samha. Bai kuma isa ya kauce wa hakan ba. Domin son da yake mata, bai wasa aira rabin shi ba. Ta murmusa tare da ɗora kanta akan cinyarsa cike da farin ciki, yayin da ya ci gaba da shafa bayanta da kalaman kwantar da hankali, har sai da ya ga murmushi shimfiɗa akan fuskarta. Muna zaune ya Ali ya faɗo mana cikin gida, na yi saurin jan hijabi na na rufe jikina, yayin da muke bin shi da kallon takaici, saboda ko arzikin sallama ba mu samu ba, sai ka ce wanda ya faɗo gidan kafirai. Bai yi tunanin halin da zai riske mu ba, ko da yake ina ruwan shi. Ya daka ya Abba tsawa da ke zaune akan farar kujera, yana faɗin tashi ka bani guri, ƙaton banza gotai-gotai da kai. Ya Abba ya miƙe ya bar mashi kujerar da yake zaune, zai fita daga gidan baki ɗaya, na dakatar da shi a tsorace, ina tambayar shi ina za ka je? Gantali mana, sakare, kullum kana zaune a gida kamar mace. Ya Ali ya bani amsa yana jefa mashi kallon tsana. Ɓaci rai hana shi magana. Nema kuma na ran ya ɓaci, don na fahimci so yake ci zalin shi, shi yasa ya zage shi. Idan kuma ya kula shi ya ce zai dake shi, tunda ƙarfin ba ɗaya ba. Na miƙe zan bi shi, yayin da na ce Ma'uta ta so mu tafi muwa. Dan ba zan zauna daga ni sai wannan ƙaton cikin daren nan ba. Ban yi zato ba sai na ji ya kamo hannuna da ƙarfi ya janyo ni jikin shi. Na faɗa kan cinyar shi, nan da nan jikina ya soma rawa, yayin da zuciyata ta buga da ƙarfin tsiya. Na soma kicikicin ƙwacewa a ruɗe saboda wannan ne karo na farko da na ji ni a cinyar namiji. Wallahi ko ya Abba da yake muharramina kuma muke kwana gida ɗaya, bai taɓa min haka ba. Iyakata da shi ya bani hannu mu kashe, shi ma ɗin sai ta yi mana daɗi. Ko kuma ya riƙe hannuna idan ya ga ina cikin damuwa sosai. Ya Abba da jikin shi ya hau rawa, ya yo kanmu yana kama hannuna ya soma fusga, yana faɗin dalla sake ta. Ya Ali ya watsa mishi harara. Kai ma ƙaton banza ka riƙe ta, bare ni da zan aure ta? Sakar mata hannu ko in ci uwarka yanzu. Ya ƙara shi magana a tsawace. A kuwa na mamaye shi na danƙara masa cizo a hannu, ba shiri ya sake ni. Na miƙe a fusace ina faɗin Allah ya isa ban yafe maka ba, ɗan iska mara mutunci. Kuma wallahi ko maza sun ƙare ni ba zan aure ka ba.
Kafin na rufe baki ya kwaɗa min mari a zafafe. Na dafa kumatuna da hannun hagu tare da dakatar da Yaya Abba da ya yunƙuro. Na san dai ko zuwa yayi, shi ma bai wuce mare shi ba. Ma'u ta fiddo ido waje, ta dafe baki a tsorace, tare da koma bayan Abba ta lafe, tana tambayar ya Ali kidnapping ya koma? Sai ku ce mu mai mishi ihun ɓarawo. Wani banzan kallo ya bi mu da shi yana faɗin, zan yi maganin wannan rashin kunyar taku. Ke kuma sakara, an rufa miki asiri zaki aure ni, shine zaki ma rashin kunya ko? To ni ma ɗan iska ne, na fi ki iskanci. Da yake ido na a rufe yake da shi, ban san lokacin da na ce dama ta ya zan haɗa kaina da kai. Ni ba ‘yar iska ba ce, kuma na fi ƙarfin ka rufa min asiri wallahi. Aure kuma ba zan aure ka ba. Ba na son ka Ali, ba na ƙaunar ka. Mugu azzalumi, ɗan iska. Na fincike Ma'u muka kwasa da gudun tsiya, yayin da ya Abba ya biyo bayan mu. Idan har muka ce za mu tsaya, to babu abin da za mu samu sai duka da rashin mutunci. Kuma dai a haka ake son na aure shi? Mutumin da bai da bambanci da dabba? Mutumin da bai san darajar ɗan adam ba? Wallahi da sake. Abu kamar wasa, wai sai muka ji Baba Sani na niyyar aura min Yaya Ali, wai har an sa rana. Yaya Aliyu fa, mutumin da zai iya wata 2 bai kalli gabas ba, mutumin da Ramadan zai iya zuwa har ya fita ba tare da ya azumce shi ba, mutumin da zai iya shekara bai karanta Ƙur'ani ba. Yaya Ali ɗan koken, mashayin giya kuma mazinaci. Idan har ban manta ba, a lokacin da muke gidansu, a gabanmu Baba Sani ke korar karuwan shi idan suka biyo shi suka kwana a gidan. Wannan ne ma dalilin da ya sa aka maido shi cikin gidan. Sai na tuna lokacin da Baba Sani ke sanar da abanmu, wai za su je ƙauye su samo yarinya mara gata a aura mata shi. Wai idan aka mishi aure zai shiryu. A lokacin Abba ya ce mishi duk yadda suka aura mishi ba su mata adalci ba, kuma sun cuce ta. Su ci gaba da mishi addu'a har ya shiryu, sannan idan aure za a mishi sai a mishi. Amma a haka zalunci ne. Sai na ji hawaye sun gangaro min. Wato yanzu tun daban da gata, bara a liƙa min shi. Har gwamma Ayuba a na guwa ɗin wallahi. Sai kuma na hau girgiza kai. Duka babu gwamma a cikinsu. Shi ma ai ba sanin halin shi ne ba. Hawaye suka ci gaba da bin kumatuna. Mutum ɗaya ce na san za ta taɓuka abin kirki, Mama Tima. Sai dai ta yi nisa da mu. Ba ni da namba ta ma balle in kira ta. Na koma na kwanta na ci gaba da rizgar kuka. Ina nan sai ga ya Abba ya shigo. Lafiya a koke? Ya tambaya yana hararata. Na san a tunanin shi ko yaya Mu'allim nake tunani. Bai san na daɗe da roƙon Allah ya cire min shi a zuciyata ba. Dan ni kan a rayuwata komai na Allah nake barwa. Ya samu guri ya zauna yana kallo na. Na miƙe zaune. Ban ɓoye mishi komai ba, na sanar da shi halin da ake ciki. Ya yi jim cikin tashin hankali. Kafin ya ce ki kira mama ki faɗa mata. Saboda ita ma akwai wanda take so ki aura. Ba za ta yarda Baba Sani ya aura miki wani ba. Na fashe da kuka. Shi ma ba na son wanda take so yaya Abba. A tausashe ce ni ma ban ce miki ki amince da shi ba. Ki dai kira ta ki faɗa mata. Daga baya za mu yi wannan magana. Ya miƙo min wayarsa. Ringin ɗaya ta ɗauka. Tana jin muryata ta soma tambaya isassa. Ya aka yi?
Baba Sani ne zai aura min Yaya Ali.
Na faɗa kai tsaye ba tare da na gaishe ta ba. Ta danƙaro uwa a shari'a. Sai da na ɗauke waya daga kunne na. Ban san me yasa ba ta girma da zagi ba. Sai da ta gama zagin sannan ta ci gaba da faɗin wallahi bai isa ba. Dan yana wan ubanki bai isa ya aura miki wanda ba na so ba. Ai ba shi ya haifa min ke ba.
Ba na son Yaya Ali. Mama ɗan iska ne wallahi.
Na faɗi cikin kuka. Kina son Ayuba? Na yi shiru ina kallon ya Abba da yake wayar a spika take. Ya hau gyaɗa min kai a lokacin da take faɗin shi ne kaɗai maslahar ki Zainaba. Idan har kin yarda da zaɓi na, zan zo na ɗauki ki mu je gidan sarki mu kai ƙara. Ki faɗa wa sarki auren dole za a miki don mahaifinki ya rasu, kuma ke ba kya so. Ki sanar da shi Ayuba kike son aura. Na tabbatar za a hana shi ya aura miki Ali. Na yi shiru ƙwalla na bin idanuna yayin da ya Abba ya ci gaba da gyaɗa min kai alamar an amince. Kin yarda za ki faɗa wa sarki Ayuba kike so? Shi ne mafitarki Zainaba. Kin san ba zan miki zaɓin banza ba ko? Ayuba ya fi Ali nesa ba kusa ba. Yana da dukiya mai yawa. Kuma babanku ya ce min ba shi da matsala. Zai kula da ke. Yana son ki. Kin ga fa jiya ya ba Sufiyan sabuwar mota kyauta. Ni ma kuma ya ce zai siya min. Ba kya buƙatar dogon tunani akan shi. Ki amince kawai, kin ji ko ƴata?
Na yadda.
Na furta muryata na rawa. Ina ji ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin yauwa ‘'yar albarka. Yanzu zan zo in ɗauke ki. Na ajiye wayar ina faɗin
ba na son shi yaya Abba.
Wallahi ba na son wannan mutumin shi ma.
Zainaba, ya kira sunana a hankali.
Na'am.
Ban ce ki ce kina son shi a gaban sarki ba. Idan kin je ki faɗa sarki babu wanda kike so a cikinsu, zai miki adalci. Ya faɗi idon shi a cikin nawa. Na kalle shi da sauri. A sanye na ce,
Kana nufin mu ci amanar mama kenan?
Ya gyaɗa kai. Ita da ta ci amanar mu fa. Ta ci amanar mahaifinmu. Mafitarki zaki nema Zainaba, kamar yadda ita da mijinta suke neman mafitarsu. Ayuba Abenaguwa sayanki zai yi, ba aurenki ba. Shine dalilin da yasa kika ga mijinta ya dage. Idan har da gaskiya a ciki, me yasa bai bashi yar shi ba? Bayan ta fi shekara 30 a gida babu miji. Me yasa? Saboda akwai manufar da suke son cimmawa. Na zuba mishi ido, ina jinjina yadda zan ci amanar mahaifiyata da ta kawo ni duniya. Ina kuma jinjina yadda zan yi zaman aure da wancan mutumin. Na limshe ido na, hawa yana bin kwanci na, ina jin wani zazzafan zazzaɓi na neman ya rufe ni. A ranar mama bata zo ba, saboda ciwon yar gwal ya tashi. Wannan damuwar da ta sa wa zuciyarta sai da ta kwana 2 a asibiti. Ta sha leda jini 3, kuma dai Nafisa ke jinyarta. Duk wata ɗawainiyarta a kanta take, yayin da Abenago ya ɗauke masa duk wani bil na asibiti. Da maraice Sufiyan ɗin suka shigo da Abenago a bayan shi, wani uban mutunci suke ɗorin ɗos abinsu, da uwar leda niki-niki a hannun shi. Ya same ta a zaune, ta jingina da kafaɗar Nafisa tana shan maltina, sai dai fuskarta da alamun damuwa a tattare da ita. Ya ajale da ya ƙarasa ɗaya ɓangaren ya zauna tare da kwanto kanta a kafaɗar shi. Shi kanshi har ya rame, ji yake da zai yiwu da ya maido da ciwon jikinsa. Ta langwaɓe tare da narke murya tana faɗin, "Dad, Dad." Na'am Samha, ya jikinki? Ta yatsa na fuska.
I'm worn out, Dad.
Sorry dear. Ya hau matsa mata ƙafafu a hankali. Abenaguwa da ke jingine jikin bango ya mata ya jiki. Da kyar ta amsa, ya juya ya fita. Ganin haka ya sa Nafisa miƙewa ta bi shi jiki babu ƙwari, tana faɗin, "Ina wuni?" "Lafiya lau," ya amsa yana sinne kai, irin wai abin nan na surukai. "Mun gode da hidima, Allah ya ba da lada." Kanshi a ƙasa ya amsa da amin. Ta yi jim, kamun ta kuma faɗin, "Sai kuma Sufiyan ya faɗa maka abin da ɗan iskan ubanta yake shirin yi ko?" Ya ɗan murmusa ba tare da ya ce komai ba. Ta ci gaba da faɗin, "Don Allah kar ya dame ka. Na yi waya da Zainabu. Insha Allahu idan an sallami Samha yau, to gobe za mu je gidan sarki yau tufkar hanci. Ka san ubanta ne likitan shi har ya rasu. Ba zai bari ya aura mata wancan ɗan iskan yaron ba. Kuma shi ma wan uban ba mutunci ne da shi ba. Haka ne ta fama da shi har mai raba ta raba. Don Allah kar dai ka damu. In ka ga baka auri Zainabu ba, to ba ni ce na haife ta ba." Ya washe baki yana so sakiya da faɗin, "Na gode mama." Ita kanta sai ta ji abin wani bambara kwai, domin Ayuba Abenaguwa ya yi masifar girmarta. Kai hatta Sufiyan ma ya girma, ba ita ba. Ta ce, "Babu komai, ai mun ji abin arzikin da kake ta madadin sama, Allah ya ƙara sutura." "Amin mama." Ya mata sallama ya shige jibgegiyar motar shi ya tada. Sai da ta daina ganin motar, tukunna ta sauke ajiyar zuciya. Sai take jin kamar an cire mata wani nauyi a zuciyarta. Ita fi ji take da a ce yau za a ɗaura auren Abenaguwa da Zainaba, da wallahi ta fi kowa jin daɗi. Ba kuma wai tana jin sanya aure ‘yarta ba ne don ya kwanta mata a rai, ko don wani kuɗin shi. A'a, saboda Sufiyan na son hakan ne. Ita kuma za ta iya wa mijinta komai don ta faranta mishi. A wani ɓangaren na zuciyarta kuwa, har ga Allah tana ƙyamatar abin. A sanye ta ja ƙafarta ta koma cikin ɗaki. Tana zaune a yadda ta basu, sai dai Samhan ta mai da kanta akan cinyar Sufiyan da ‘yan ƙananun ƙwalla a idanta, wanda tana ganin Nafisan ta sa tishu ta goge. Ta kalli Sufiyan ɗin, sai ta ga ya canza fuska. Ya wani jefa mata harara bayan ta zauna yana tambayar ta, "Ashe kin san silar ciwon ‘yata?" "Kamar ya?" Ta tambaya tana kallon sa ɗaya bayan ɗaya. Kai tsaye ci gaba da faɗin, "Ta ce kin san shi." Nafisa ta kawar da kai gefe ɗaya tana faɗin, "Wafa?" "Wanda kuka iske a ƙofar gidan ‘ya'yanki, Abubakar. Saboda shi ne ta shiga damuwa har ciwon ta ya motsa. Kuma kin sani sare ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Allah ya bata lafiyar." Ta kwantar da kanta a jikin kujera. Nafisa ta ɗago tana kallon shi. "Na'am." "Saboda ‘yar iskar yake yake wulaƙanta min ‘ya. Ta kira shi ya fi so ba adadi bai amsa ba." Ta rantsa idanunta gam tana jin zuciyarta na suya. Kafin ta buɗe sitar ta zuba mishi, tana faɗin, "Sufiyan, dan Allah ku bar wannan magana." A tsawace ce, "Ba za a batta ba, sai kin faɗa min wane ne shi? Me a gurin ‘yarki? Me yasa idan Sama ta kira shi baya ɗauka?"
Ta jujjuyar da kai tana lasan leɓenta na ƙasa. A dakushe ta ce, ba su da wata alaƙa. Don Allah duka ban sani ba Sufiyan. Ƙarya kike. Sama ta buɗe ido da kyar. Ta ce, Dad, har fa mama ya ce mata. Ita kuma ta ce ko ɗan na manta sunan wallahi, amma ta san shi. Ya hayyako mata. Kin ji ba? Shi ne za ki min ƙarya? Ta miƙe tsam za ta bar masa ɗakin, yayin da ya ci gaba da faɗin, Nafisa, wallahi idan har biki faɗa min ba, sai ranki yayi mummunan ɓaci. Zan iya aikata komai akan ‘yata, ke ma kuma kin sani. Ba ta tsaya ba, ta ci gaba da tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Ba ta jin idan ta sanar da shi ɗan gidan Fannata ne, zai amfana wa uban da ‘yar wani abu. Wallahi al'azim ba za a bi ta bashin rantsuwa ba. Ta sani idan har Sufiyan ya kai kuɗin Bilget, Fanata ba za ta haɗa zuri'a da shi ba. Ta lamshe idanta. Shi ne silar komai, ba buƙatar ta faɗa mishi, domin ba zai tsinana mishi komai ba face tashin hankali. Nafisa! Ya daka mata razananniyar tsawa da sai da ta tsaya cak, ta jiyo tana kallon shi, domin a yanayin muryar shi ba ƙaramin aikin shi ba ne ya biyo ta cikin mutane ya tozarta ta. A hasala ta ce, ban sani ba, ban sani ba, za ka sake ni ne? Ya yi ɗif kamar wanda ruwa ya cinye. Suka zuba mata ido daga shi har ‘ya, yayin da ta saki murmushin takaici ta fice daga ɗakin gaba ɗaya, tana jin zuciyarta na tukuki. Daga can nesa ta samu ta zauna, ta haɗe kai da gwiwa yayin da komai na duniya ya tsaya mata cak. Idan na ce muku bana missing ɗin yaya Mu'allim na yi ƙarya, saboda ko babu so akwai shakuwa da tausayawa a tsakaninmu. Na kalli Ma'u da ke shirin makaranta, cikin murya raɗa na tambaye ta, yana zuwa har yanzu? Wa? Malaminku. Ta gyaɗa kai yayin da take gyara wuyan hijabinta. Ban yi wani tunani ba, na janyo hijabi na na zira. Na lakaci basilin na shafa a leɓe na, ina faɗin muje in raka ki. Sai ta tsira min ido, har sai da na maka mata harara tukunna ta ɗauke kai. Na kama hannunta muka tafi, ina tambayar yana miki magana? Mm. Kamar da? Ta sake gyaɗa min kai ba tare da ta ce min uffan ba. Ni ma kuma bakin na kama har muka isa bakin makaranta. Sai kuma na ji jikina ya masifar sanyi, yayin da gabana ya faɗi. Na dai ja ƙafa har muka ƙarasa cikin makarantar, hannunta damƙe cikin nawa. Har cikin ajinsu na bi ta ban gan shi ba. Na ɗan leƙa ofishin da malamai ke zama na gaida su, dudan na gan shi. Amma wayan, sai na ji wani iri, kamar wacce aka zare wa lakar jiki. Na janyo ƙafata na fito. Gab da zan fita muka yi kicibis da shi zai shigo. Kamshin turaren shi da ke hanci na. Na ja numfashi da ƙarfi tare da lumshe idanuna lokaci guda, kafin na ware su tar a kan shi. Sai dai abin mamaki, kallo ɗaya min ya watsar. Ban damu ba, na risina har ƙasa ina gaida shi. Ba yabo ba fallasa ya amsa min. Zai zagaye ni ya wuce, na tare gaban shi ina faɗin me na maka yaya Mu'allim. Ce miki aka kin min wani abu? Ido na ya cika da ƙwalla. Na sa hannu na ɗauke su ina kallon shi. Abin da na lura da shi ko inda nake baya son kallo. Cikin rawar murya na ce ba zan roƙe ka ka dawo gare mu ba ya Mu'allim. Zuwa nan in tunatar da kai abin da ka sani. Bai kamata laifin da wani ya aikata ya shafi. Daga baya mu muka ji ana faɗin Dad, ka gani ko? Wallahi mama Nafisa ƙarya take maka. Ta san komai. Muka juya a tare muna kallon ikon Allah. Sama ce dai da ubanta. Ni mamaki ma ya kama ni. Ya aka yi suka san muna nan? Shin ni suka biyo ko yaya Mu'allim? Abu ɗaya na fahimta ta ranar da suka haɗu a gidanmu, shi ne akwai sanayya tsakaninta da ya Mu'allim, sanayya kuma ta soyayya. Sai dai su duka ne suke son juna, ko ko ɗaya ne ke son ɗaya, wannan ne ban sani ba. Har suka ƙaraso kusa da mu ran shi a masifar ɓace, yayin da yake aika min kallon tsana da tsangwama, kamar zai cinye ni ya daka min tsawa. Uban me kike a nan don ubanki? Na ja da baya ganin yana nema ya kai min duka, yayin da Sama ke tambayar ya Mu'allim, why Abubakar? Why don't you pick my call? Ta ƙarasa magana kamar za ta yi kuka. Ya kalle ta, ya kalli Sufyan, sai na ga idanun shi sun ƙanƙance. Cikin dukushewar murya ya tambaye ta waye wannan? Sai ya saurin ɗaga mata hannu, kuma kamar dai ya tuna wani abu, ya sake kallonta. Ya kalli Sufyan ɗin a karo na biyu. Ya sauke numfashi da ƙarfi tare da furzar da iska daga bakin shi. Yana faɗin Samha Sufyan. Ubanki ne wannan? Excuse me? Ta furta tana jujjuya idanunta. I'm asking you, wannan Sufyan ɗin shine ubanki? Ah, Samha Sufyan. Sufyan ya cije leɓensa na ƙasa tare da dunƙule hannun shi ya kai ma ɗayan naushi. Ya, wani abu ne?
Ta furta muryar tana rawa. A tsawace ya Mu'allim ya ce, "Ya, wani abu mana, a ce wannan ɗan akuyan shi ne ya kawo ki duniya sama. Ko da yake an ce ba shi kaɗai ne uban ba, ya zuba, wani kuma ya zuba. So it's good for you ki nemi ɗayan uban naki ki nuna a duniya shi, domin komi lalacewar shi bai kai wannan lalataccen ba."
Kai ka kai ka kai ka kai, ya Mu'allim, haka da zafi? Ta.
To sama ke dai sai a hankali, don ga dukkan alamu ko za ki mutu yaya Mu'allim ya fi ƙarfinki.
Wai.
To wai na ce ba? Mun san Safwan, mun san rashin mutunci da rashin tarbiyyarsa, mun san wulaƙanci da tijararsa. Ya zai ɗauki wannan cin mutuncin da ya Mu'allim mai? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.